Rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dare, barkanmu da shan ruwa. So yau za mu yi magana ne akan Live Good, yanda ake biyan membership, monthly membership. Wannan dala 10n da za ka biya a duk wata. Da yawa yana ba wasu wahala yanda za su yi su biya. So bari mu gani ya abun zai kasance. Bayan ka yi login, zai nuna maka dashboard ɗinka kamar haka. Sai ka zo nan ka taɓa layi ukun nan, ka shiga my membership. Idan ka shiga my membership, za ka jira ya buɗe. Ga shi nan yana buɗewa kamar haka. Zai nuno maka wannan pejin. My membership, congratulations, congratulations on being a member of Live Good. So yanzu kun ga kamar yadda ya nuna, gashi nan idan za ka biya na shekara ne, gashi nan 99.95. So idan kuma na wata za ka biya, gashi nan 9.95. Idan na shekara za ka biya, kana da discount na wajen wata 2. So in ka taɓa nan pay my monthly membership, za ka ga yawanci yana nuna haka. You already have a Live Good membership in your card. So sai ka zo ka taɓa nan cancel my membership. So idan ka yi cancel, zai nuno maka kamar haka. Idan ya nuno ma haka, ka ga nan gashi nan add to cart 9.95, ga nan kuma add to cart shi kuma 9.99, 99.95 na shekara kenan, ga na abun ga. Kamar yadda ya nuna maka haka, sai ka zo ka taɓa wannan add to cart na shi monthly ɗin. Idan ka taɓa, zai buɗe maka feji na gaba. Zai nuno maka kamar haka: you already have a Live Good membership in your, kamar yadda ya nuna ɗazu. Ko sai ka zo ka taɓa go to shopping cart. So in ka taɓa go to shopping cart, zai zo maka kamar haka. So yanzu kun ga gashi nan, idan har ya nuno maka haka, to yana daidai abin da ake so. Idan kuma nan ya nuna maka 99.95, sai ka taɓa ɗan cancel ɗin nan, za ka ga ya yi cancelling. So yanzu dama na monthly muke so mu biya, sai mu zo mu taɓa check out ɗin nan, ga check out. Wannan check out ɗin shi za mu taɓa. Idan muka taɓa, za mu jira shi zai buɗe mana kamar haka. So sai mu zo mu jaddada cewa da crypto za mu biya a nan. Mun taɓa, gashi nan kuna gani ya ce pay using credit card, ga kuma pay using cryptocurrency. Sai mu taɓa cryptocurrency ɗin. Gashi nan yanzu mun zaɓi za mu biya da cryptocurrency ne. So sai mu tafi zuwa ƙasa. Mu ja shi zuwa ƙasa. Wannan duka information na mai wannan account ɗin ne. Sai mu zo nan mu ce mu yi ticking na wannan, mu yi ticking na wannan, duka guda biyu. Idan muka yi ticking ɗinsu, shikenan, kawai sai mu sa place order. Ga place order nan. Idan muka taɓa place order, sai mu jira shi ya buɗe. So idan ya buɗe, zai nuna mana inda za mu ɗauki wane coins za mu tura mu biya da shi. Gashi nan kamar haka. Yanzu gashi nan ya buɗe. Sai mu zo mu taɓa pay with crypto. Gashi nan pay with crypto, sai ya nuna mana haka. Gashi nan inda aka sa select your payment currency, sai ga wani ɗan arrow nan, sai ka zo ka taɓa kan shi, sai ka ja ka ɗauki wani crypto kake da shi. An fi biya da USDT. Gashi nan USDT TRC20. Sai mu taɓa kan shi. Idan muka taɓa kan shi yanzu, zai nuno mana cewa mu yi copy na wallet address wanda da shi ne za mu turo wannan $9.95 ɗin. So in ka je turowa, sai ka saka dala 11 sabida abin nan, sabida me yake da suna, charges da suke cirewa na dala 1.
Is depend da exchanger da zaka turo da shi. Kamar a Binance ne suna cire $1, kaga zaka turo $11 kenan. So yanzu gashi nan kawai na ɗauki address ɗin, zan je in turo. So yanzu na riga na je na turo da wannan adadin dalan da suke buƙata. So kawai zan zo kawai, bari in gani, ya riga ya tafi. So gashi nan processing, bari in jira ya shiga. Yauwa, to ya nuna complete. Bari mu zo kuma mu ga. Yauwa, to kun ga da ya nuna complete shine suka nuna mana nan sent ɗin nan. So sai mu taɓa sent. Shikenan, ka biya. So yanzu kawai shikenan, wannan ya riga ya biya abun nan ɗin shi. Idan muka taɓa my membership, za mu ga cewa ya biya. So ina fatan an gane, wannan shine yanda ake biya.